Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Juma'a, 3 ga watan Oktobar na 2025. Yan uwa, barkanmu da Juma'a, alkhairan da a ciki Allah ya sada mu da shi. Diflomasiya tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Nijar, wadda aka samar da ita tun 2005 lokacin Baba Tanja, aka samar da hulɗa mai ta arziki tsakanin Nijar da ƙasar Venezuela. A yanzu kuma ministan da ke kula da harkar diflomasiya, ministan baki, Bakary Yaou Sangare, bayan hitowar shi daga Amerika, to bai iso Nijar ba, sai ya tafi ƙasar Venezuela, inda aka samu aka yi wata dangantaka tsakanin Nijar ta ƙara hulɗa ta arziki, hulɗa ta kasuwanci, hulɗa ta 'yan Nijar da mutanen Venezuela. Kun san ƙasar Venezuela ƙasa ce wadda a duniya ake ma alfahari da ita, ƙasa ce wadda take da man fetur, ƙasa ce wadda duka a duniya ta yi arhan man fetur a cikin ƙasashen duniya. Sannan ƙasa ce wadda take da arziki da yawa. To bayan samar da biza da za a yi ga 'yan Nijar, kuma har da cire biza ga waɗanda suke da fasfor na diplomatic da kuma wanda suke da passeport de service. Wanda yake da passeport de service shine ma'aikacin gwamnati. To kuma an cire musu biza tsakaninsu da ƙasar Venezuela. Sannan wanda suke da passeport diplomatic na harkar diplomatic, su ma ba za a yi musu biza ba tsakaninsu da Venezuela. Su ma in za shigo Nijar ba za a yi musu biza ba. Wannan labari mai daɗi ne ga 'yan Nijar baki ɗaya. Sannan wannan labari mai daɗi ne wanda hulɗa ta arziki, wanda kwanan baya mun gani an ƙara hulɗa, an ƙara ma hulɗa ƙarfi tsakaninmu da ƙasar Swiss da tsakaninmu da ƙasashe da dama. To wannan shine ake ce ma diplomasiya. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Shugaban ƙasar mai albarka, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare shi, ya kiyaye shi da shi da makarabban shi na CNSP baki ɗaya. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. 'Yan uwa, shi yasa muke ce muna kullun mu yi fata na alkhairi, mu bar biya wani ya zakan muna da wata ƙamzan kurege, ba mu yi bincike ba, mu zo mu ta haushi. Mu san da cewa duk abin da ka yi fa, to ranar alkiyama fa za ka gan shi. Mu riƙe Allah, sannan mu yi ma ƙasar mu addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.